من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a 28 ga watan biyu, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 22 ga watan 8 miladiya ta aihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidu Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta lafiyar kwatanci a Nasarawa. Duk rana irin cewa muna karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun shiga babi na 253, babin da malai ke karantar da mu karamatul auliya wa faddihim, karamcin da ko matsayin da waliyai suke da shi da kuma falalansu. A satin da ya gabata mun karanta ayoyin da malam ya kawo a cikin wannan littafi wanda ya buɗe babin da shi, wanda kamar yadda muka sani da malam ya ɗauki alƙawari ma kanshi a duk lokacin da zai buɗe wani babi zai buɗe da ayoyin Alƙur'ani, sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su biyo baya. Wanda a satin da ya gabata mun karanta ayoyin da malam ya kawo mana na game da matsayin waliyai da kuma falalansu, wanda insha Allah yau za mu tashi hadisi na farko a cikin wannan babi, wanda shine hadisi na 1503. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce wa ana Abi Muhammad Abdurrahman bin Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhuma anna ashabi suffa kanu unasun fuqara, wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala marratan: man kana indahu da'amu ithnain falyashab bi-thalis, wa man kana indahu da'amu al-arba falyashab bi khamisin wa bi-sadis, aw kama qala. قال وأن أبا بكر رضي الله تعالى عنه جاء بالثلاثة وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم بعشرة، وأن أبو بكر تأشى عند النبي صلى الله عليه وسلم ثم لبس حتى صلى العشاء ثم رجع، فجاء بعد ما مضى من الليل ما شاء الله. قالت امرأته: ما أبسك عن أضيافك؟ قال: أو ما أشيتهم؟ قالت: أبوا حتى تجيء وقد أردوا عليهم. قال: فذهبت أنا فاختبرت فأبأت، فقال: يا غنثار. فجدع وصب وقال: كلوا هنيئا، والله لا أدعمه أبدا. قال: ويم الله ما كنا نأخذ من لقمة إلا رب من أسفلها أكثر مما منها حتى شبع، وصارت أكثر مما كانت قبل ذلك. فنظر إليها أبو بكر فقال لامرأتي: يا أخت بني فراس، ما هذا؟ قالت: لا وقرة عيني لهي الآن أكثر منها قبل ذلك بثلاثة مرات. فأكل منها أبو بكر وقال: إنها كان ذلك من الشيطان، يعني يمينه. ثم أكل منها لقمة ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأصبحت عنده. وكان بيننا وبين قوم عهد، فمضى الأجل وتفرقنا 12 رجلا، مع كل رجل منهم أناس، الله أعلم كم مع كل رجل، فأكلوا منها أجمعون. An karɓo hadisi daga gurin Abi Muhammad Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce anna ashabu suffa, lallai ashabu suffa kanu unasun fuqara, sun kasance mutane ne talakawa. Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala marratan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce, man kana indahu da'amu ithnayn, wa yake da abincin mutane biyu a gidan shi, fal yas'ab bi thalasin, ya je da mutane uku. Bi ma'ana a cikin abincin da ya mallaka a gidansa, in akwai sauran wanda mutane biyu za su iya ci, to ya tafi da mutane uku. Su kamar yadda muka sani, ashabu suffa talakawa ne daga cikin sabon manzo Allah wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Ba su da dukiya hannunsu, ba su da gida, tufafi ma bai wadace su ba. To sai suka ɗan buga wani tanti a ƙarshen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a gurin suke taruwa. Idan kayansu za su canza kansu su canza a gurin, in wani ajiyansu za su sai ajiya a gurin. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin wa'annan mutanen, wanda malamai suka ce jagoran shine Abu Huraira, wanda an kai matsayin da wani lokaci Abu Huraira ma ya ce tun da safe har dare ma ban ci abinci ba. Ya ce idan an yi sallar isha'i sai in ce ma wani sahabi, ina son mu ɗan tattauna wani matsala. Sai su ɗan fara tattauna wannan matsala ɗin, mun karanta hadisan baya, har sahabin ya ja Abu Huraira zuwa gidansa ya ce, ka zo mu je gidanmu mu ci gaba da tattauna wannan matsala ɗin. Ba wai Abu Huraira bai sani ba ne, a'a, shi Abu Huraira bai da abin da zai ci dare, ya cin sa bai ci komai ba. Sannan kuma shi bai son ya roƙe shi. To bari ya kan in sun je gida, da al'adar sabon manzo Allah ko wanda suka saba, ba yanda za a yi su kai ka gida ba su baka abinci ba. Yace kai akwai wani lokaci ma da ina cikin tafiya kan hanya sai yin waye yadda ni. In ji Abu Hurairah ce mutane suka kewaye ni suna tsammanin na haukace ne, ce ma bi junun, babu wani haukata da ni. Sai manzon Allah ya zo wucewa. Da manzon Allah ya ce wucewa sai ce ya Aba Hir, ya Abu Hurairah. Sai ya amsa wa manzon Allah sai manzon Allah ya ce zo mu tafi. Sai ta suka je wani gidan mutumin Madina, sai ya kawo musu madara, wanda wannan madaran ma Abu Hurairah ya ce in ni da manzon Allah ma da mu sha ba da ishe mu ba. Abu Hurairah yana ganin ikon Allah. Sai manzon Allah ya ce ma Abu Hurairah, je kaka ce ma ƴan uwanka nan su zo mutane 10. Sai ce sai na ganin ikon Allah sai na je na zo da mutane 10. Sai Abu Hurairah sai ce manzon Allah sai ya ce mun su rinka shigowa ɗaɗɗaya, wannan ya shigo ya sha, wannan ya shigo ya sha. Mutane 10 nan suka ƙare. Manzo Allah ce je ka sake zuwa da mutane 10. Mutane 10 suka sha su ma. Manzo Allah ce ma Abu Hurairah je ka sake zuwa da mutane 10. Abu Hurairah ce ina ganin ikon Allah. Sai da suka gama sha sai manzon Allah ya tafi Abu Hurairah sauran wa? Sai Abu Hurairah ce sauran ni da kai ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce to Abu Hurairah sha. Abu Hurairah ce na sha, na sha. Manzon Allah ya ce mun sha Abu Hurairah. Abu Hurairah ce na sha, na sha, na sha. Manzo Allah ya ce masa sha Abu Hurairah. Abu da ce Ya Rasulullah, bani da yanda ma dan ajiye madaran a ciki na sha. Na ƙoshi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya karɓa sai ya sha. Sauran sai ya mayar wa mai gida ɗin. Abu Hurairah ce kaman ba taɓa komai ba. Kaga yana daga cikin mai mu'ujiza irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An taɓa tafiya yaƙi, shi ma manzon Allah ɗin ya tambaya, wane ne yake da ruwa? Sai aka laluba, aka laluba, wani ne yake da ɗan ruwa ɗan cikin wani buta irin na juma ɗin nan da ake tafiya da shi. Sai manzo Allah ya ce a kawo daro, aka kawo daro. Da aka kawo daron sai manzo Allah ya ce a zuba ruwan a ciki. Aka zuba ruwan a ciki. Abdullahi da Abbas ce manzo Allah sai ya sa hannunsa. Yace sai ina ganin hannun manzon Allah ruwa na bulbula kamar idan ruwa. Sai da sahabbai sama da 1000 suka zo suka sha ruwan, suka gama sha, manzon Allah ya sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauko wannan buta, wannan gora na duma ɗin, aka kawo shi, aka mai da ruwan. Abdullahi da Abbas ce kamar ba taɓa komai a cikin ruwan ba. Duk wannan mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma waliyai suna da kwatankwacin irin wannan, nasu bai kai na annabawa, na annabawa na musamman ne. Ina ba da mota, na annabawa na musamman ne. Su waliyai nasu bai kai na annabawa ba, amma su ma waliyai suna da falala, sannan suna da matsayi. Me ya kai su wannan matsayin? Bin Allah sau da ƙafa. Idan ka ji wani abin da in sun yi sai abin ya baka mamaki. Wannan ba abun mamaki ba ne a gurin Allah, a Allah ya yarda da su ne kawai sai Allah ya musu abun. Kai ma Allah ya yarda da kai a yau, sai Allah ya maka abin da al'umma suna ganin wannan abun a ɗabi'ansu ma ba zai yiwu ba. Ina ba da mutane, sai yasa in ka kiyaye dokokin Allah ka warke. Wallahi ka warke. Duk wannan wahalar da muke cikin me ya kawo mana? Kin bin Allah. Kin bin Allah. Kowa halal zo haramun zo, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Sai manzon Allah sai ya mici Allah tabbata gare shi cewa man kana indahu ta'amul arba, duk wanda yake da abincin mutane huɗu, wal yadhhab bi khamisin wa bi sadisin, ya je da mutane biyar ko mutane shida. Wanda yana daga cikin falalancin abinci mutane da yawa, ba kamar yadda yanzu yawanci mun zama turawa ba, kowa da faladin abincinsa a gida. Amma iyayenmu na da ka ga abincin da a sani a daro, kowa ya zo ya ci gaban shi. A wani hadisin manzo Allah ce da'amul ithnani kafin salasa, abincin da mutane biyu da su shi mutane uku, in kuka haɗu kuka ci abinci, inda za ku ci daban-daban ku biyu, kowa ya ci daban-daban, in kun haɗu kun ci ku uku da ishe ku. Saboda albarka yana gurin jama'a masu yawa. Sai yasa a hirɗin mutumin da baya son ya'ya da yawa, a hirɗin shi, wallahi a hirɗin shi, duk yadda al'umma suke da yawa, albarka yana gurin. Yanzu mun kai Lagos yawa, Nasarawa sun mun kai Lagos yawa, sun ninka mu wajen uku ma. Amma ina ne bi arziki? Da mu da Niger suwa suka fi wasu yawa? Mu mun fi Niger yawa ko? Suwa suka fi arziki? Sun fi mu arziki. Eh, kuma ko ‘ya'ya kake da shi, Allah ya maka, Allah ya sanya maka albarka a ‘ya'yan. A je kana da ‘ya'ya 30, sai a samu guda 15 ko guda 10 kawai sun kai matsayin da za su riƙe kansu. To in Allah ya sa musu albarka sai sun riƙe ka, sun riƙe ƙannansu. Amma da dama za ka wai musulmi ne da ya ce wai shi bai san ‘ya'ya, zai family fulani. Wani yana neman ‘ya'yan bai samu ba. Ashe da mu iya fahimta me lallai duk yanda yawa yake, wallahi albarka yana gurin. Don haka in kana da halin da zaka ƙara aure, ƙara. Kar ka ji komai, Allah ne yake ciyarwa. Wani ma bayi da matan, sai ya zo ya roki mai mata ya ce da Allah dan bani kuɗin shashayi. Ina ce ƙarshen dai babu kenan, shi bayi da matan ma. Inda babu yana son ya arziki, ai da shi ne zai fi kowa arziki ko?
Amma da kaga sai ya zo ya roƙi mai mata ya ce ba da kaza. Daga kana da yara ne a gida sun kai 10, amma daga bayan ka ba su abincin da za su ci kuma in daga ba ce ba ni da kuɗin sabulun da zai wanki, ka cire ka ba su. Wani ya ce kaza, cire ka ba su, kuma nakan nan ba zai ƙare ba. Saboda me? Saboda ka dogara ga Allah, Allah ne mai yi. Ina ba da mun fahimta. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita. Kar mu zama tunanin irin tunanin bature, wai mu ji cewa ƙarfin mu da wani ƙoƙarin mu ne yake ba mu arziki. A'a, wallahi Allah ne yake ba da arziki. Walau kanatil arzaqu tajri ala alhija ma akalatil bahai. Inda arziki ana duba hankali ne, wallahi da dabbobi ba za su ci abinci ba. Don haka kawai abin da ake buƙata mu dogara ga Allah. Sai manzon Allah tsaya miki Allah ya tabbata a gare shi ya ce, wanda yake da abincin mutane biyar to ya je da mutane, wanda yake da abincin mutane huɗu to ya je da mutane biyar ko mutane shida, au kama qal, ko kama abin da manzon Allah tsaya miki Allah tabbata a gare shi ya baɗi. Wa anna Abubakar radiyallahu anhu ja'a bi thalathatin. Sayyidina Abubakar, Allah shi ƙara masa yadda, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je da mutane uku. Sai ya je da mutane uku, shi sai ya tafi da mutane uku. Wanda lakan nabi sallallahu alaihi wasallam bi ashratin, sai manzon Allah kuma shi mai gidan gaba ɗaya sai ya je da mutane 10. Shi manzon Allah idan mutum a cikin sabansa in mutum zai iya yin aikin mutane biyu ne, to shi manzon Allah sai ya ninka, saboda shi ne mai gaba ɗaya. Sai sa a yaƙin Handak manzon Allah da ya auna ma kowane sahabi yanda zai yi nasa, na manzon Allah ya bi na kowa. Amma sahabban da suka samu wani babban dutse suka sare diga, suka sare diga, dutse ya gagara, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya zo, manzon Allah ya karɓi diga din, manzon Allah da ya buga sai dutsen ya watsa, sai manzon Allah ya kabbara, sai sahabban suka yi kabbara, sai manzon Allah ya ce an bani Farisa. Kaga bugu ɗaya manzon Allah ya, sahabban sun yi bugu, sun yi bugu, abu ya gagara. Sai sa ba a san a samu jagora rago. A duk lokacin da aka samu jagora rago, to al'umma rugujewa da su yi. Dan matsala kaɗan ya sa jagora ya gudu, dan matsala kaɗan ya sa jagora ya ji tsoro. A to wa dai saura kuma? Ba wanda dai saura. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ji wani ƙara a garin Madina. Kawai sun zo da yawa, manzon Allah ya bi gurin kawai. Da suka zo kawai suka ga manzon Allah yana dawowa da doki sama ba su di, manzon Allah ce ku koma, ku koma, an gama ba komai. Ai saboda manzon Allah shi duk wani abin da zai daga hankali masahabbansa da muminai, wallahi manzon Allah ba su laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shi manzon Allah duk abin da in dai sahabbansa mutum ɗaya zai yi, to manzon Allah zai ɗauki aikin sama da mutane 10 ne ma, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tafi da mutane 10. Wa anna Ababakarin ta'asha inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar kuma ya kasance yana yin sallar isha kuma ya ci abincin dare a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa labisa ta sallar isha. Sai manzon Allah ya ai sai na Bakar ya zauna a gurin manzon Allah har sai an yi sallar isha, saboda shi ba wanda ya fi kusa da manzon Allah kusa kullun da kullun sai me, sai na Bakar. Sai sa lokacin da na hijira ma da rana ana neman manzon Allah a cikin garin Madina, ai a cikin garin Makka. An ce duk wanda ya kawo manzon Allah ko ya ba da labarin yadda manzon Allah yake, ko ya kawo manzon Allah a raye ko a kashe, ya ci raƙumi 100. Kowa an shiga neman manzon Allah kawai. Manzon Allah sai zo gidansa na baka da rana, sai ya sallama. Sai na Bakar ya fito bayan ya amsa sallama. Sai ya ce wa manzon Allah, kana buƙatar mi magana ne? Ya ce eh. Sai ya ce wa manzon Allah shigo gida. Suka shigo gidan sai na Bakar. Sai kamar manzon Allah bai sai faɗi magana, sai na Bakar ya ce a'a, ai wa'innan duka da faɗi magana a cikin su. Sai manzon Allah ya ce Allah ya umurce ni ne in hijira in bar garin nan zuwa garin Madina. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, idan ai da ni hijiran. Sai manzo Allah ya ce eh. Saboda tsabon murna sai na Abubakar Saboda jin daɗin tafiyan da a bar manzala dai bar garin Makka, amma tare da Abubakar Siddiq. Sai sana Bakar ya zubar da hawaye. Aisha ta ce ban taɓa ganin mutum yayi kuka don murna ba sai babana Abubakar, saboda ai tafiyan da shi. Sai na Bakar ya nemi abin hawa guda biyu, ɗaya na manzon Allah, ɗaya nasa. Ya nemi kuma wanda ya san hanya, shi dai kai su manzon Allah da sai na Bakar har garin Madina a sirrance. Sai suka zauna a kogon Hira. Ka zauna a kogon Hira kwana da kwanaki. Mu duba mu ga strategies irin na manzon Allah, planning irin na manzon Allah da hikima irin na manzon Allah. Manzon Allah sai ya nemi wani, a wani ruwa sai na Bakar sai ya nemi wani, shi mai kiwo ne, amma shi idan ya zo da ya tatso nono da a biya shi, an yi jinga da shi da a biya shi. Ko a wani ruwayan an biya shi. Shi idan ya zo sai ya kama hanya, yana tafiya, yana tafiya. In ya zo dab da kogon, ba wai dai ya tsaya ba ne, a'a, zai yaka ne ya mika, sai sana Bakar ya karɓa, sai ba manzon Allah Allah sallallahu sai ya sha abin da manzon Allah ya sha rage, sai ya ba mu Abubakar. Akwai kuma Abdullahi dan Umar, shi kuma an ba shi damar a cikin garin Makka, tunda shi yaro ne a lokacin, to ya rinka zagawa cikin garin Makka, duk abin da ake faɗi shi ne kawo labari ya faɗa wa manzo Allah ga abin da ake ciki a garin Makka. Shikenan yanzu wannan kafan da wannan mai kyau ya zo, shi ne ya zo ya goge. Haka manzon Allah ya kwana da kwanaki sallallahu alaihi wasallam da babban sahabinsa sai da Abubakar a cikin kogo. Sai yasa duk yanda kaga manzon Allah sai salam to ga sai da Abubakar. In an ce maka manzon Allah ya shiga tare da sayyidina Abubakar, tukuna ce da Umar, tukuna ce da Usman. Sai yasa sai na Abubakar ya ce ni a gurin manzon Allah ma ƙofa na Abu da yake ko yaushe, inda wani zai zo wajen manzon Allah sai a tambaya kai wane ne, sai na Abubakar ne zai ce uce kawai, uce, babu shamaki. Haka sai na Umar, haka sai na Usman, haka sai na Ali. To dan Allah duk wanda ya zagi wannan sahabin, dan Allah yayi adalci makansa a musulunci? Ba ya adalci makansa ba. Wanda Allah da kansa ya bi sayyidina Abubakar ya ambaci sunansa a matsayin sahabi, ta id yaqulu li sahibihi, lokacin da suke cikin kogo ɗin nan ya ce ma abokinsa, waye abokinsa? Sayyidina Abubakar. Waye abokin manzo Allah? Sayyidina Abubakar. Waye abokin sayyidina Abubakar? Manzo Allah. Is yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai yasa Imam Malik ce duk wanda ya zagi sayyidina Abubakar ya zama kafiri, saboda ya karanta Alkur'ani, ayan Alkur'ani ne. Sai sayyidina Abubakar sun maraja, sai sayyidina Abubakar ya tafi gida. Faja ba'da ma madha min al-layli ma sha Allah. Bayan ya koma gida, a lokacin da ya koma gida dare yayi nisa. Qalat imra'atuhu, sai matansa tace ma habasaka an adiyafika, me ya tsare ka, a ina kake har bakin kan nan baka zo ka same su ba? Qala sai na Bakar ce aw ma ashiyatihim, shin yanzu Abdullah, shin yanzu Abdurrahman da na sa ya lura da su ɗin nan bai ba su abinci ba? Qalat, sai matan ta ce abahu ta taji a ya ba su abincin, amma sun ki ciwo sai ka dawo. Kaga mai hankalinsu ba dai kwanta ba sai idan mai gidan ya zo sun ci abinci tare. Mu duba mu ga soyayya tsakanin sabon manzon Allah. Inda kai ne a yau ba ana kawo maka ma ka cinye, kai ba damuwanka ba ne ma mai gidan ya zo ko kada ya zo, ba damuwan shi ba ne, saboda sun san ba yanda zai ci abinci ba sai ya dawo gida. Mu duba mu ga ukuwa irin na sabon manzon Allah, sai sa Allah ya bi su a ce wai usuruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna bibita ƴan uwansu akan bukatansu. In sun ajiye abinci don su ci, dan uwansu yana jiwa sai su ɗauka su bashi, su ba su damu da yin wasu ba, dan uwansu ya koshi. A ina za ka samu wannan tarihin duniya? Wallahi sai a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ina manzon Allah na cikin mu a yau ga irin rowa irin namu? Ah, ina manzon Allah yana cikin mai ga rowa ya ga halin al'umma sai suka lalace? Ah, da ga wani lahiya ba zai da kai masa sallama sai ya fito da tsinkiya bakinsa.
Babu ma ya tambaya wai a masallacinmu nan waye bai yi lahiya ba a bashi. Sai ga tsabar rowa ga ciwo. Saboda mai duk wanda bai yi sharan masallaci ba to sai ya na kasuwa. In baka taimaka ma dan wanka ba to ka kashe kuɗin a jinyan ciwo. Amma magabatan mu na da ko kaga yanda suke yi, ko layya ne da kaga an kakkasa nama a faranti, in an san wanda bai ba za a kai mushi. Allah shiga fatawa babban malam Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wallahi lahiyan da ya fara yi ba dan manta ba, wallahi shanu biyar. Su wayannan shanu biyar ba na gidan shi ba ne ba. A'a, zai yanka ne. Idan ya yanka wayannan shanu din, zai kasa kashi biyu. Wayanda suke da mata, kowa ya zo, ko baka zuwa masallacinsa ka zo za a baka. Wayanda kuma ba su da mata su kuma da a gasa, a soya, a yi duk abin da ya kamata a yi. Sannan ya ce washe gari kuma kowa ya zo akwai walima, kowa kuma da a bashi ya ci abin shi. Haka ake buƙata. A jihohi da yawa ana irin wannan, mu ma Allah ya kawo mana nan. A ce dai akwai lokacin da Allah za mu wayi gari, Allah ya kai mu a masallacinmu a ce mu yanka shanu kamar guda biyar, mu ce duk wanda yake anguwan nan bai laya bai zo ya karɓa. Wallahi sai hankalin mu ya kwanta mu ji daɗi. Saboda mun taimaka ma ƴan uwanmu musulmi wanda ba su da shi, mun share musu hawaye akan wasu wanda ba mu wasu share musu hawaye. Na'am. Sai matan sai na baka tace sun ƙi ne da aka kawo musu abincin wai sai ka dawo. Wa qararatu alaihim, an kawo musu abincin. Qal sai na baka tace fa zahabtu ana fa taba. Sai na tafi a lokacin da shiru ina neman su. Faqal, sai ya ce ya guntsar, ya kai wannan damammiyar rikitacce. Wace da wasabba ya gaya masa maganganu marasa daɗi mawa maɗansa wanda ya ɗora shi mai ya lura da wa'innan baƙin. Shi yana ganin kamar ya yi sakaci ne, bai kawo musu sun zauna sun ci tare ba don su masu ci. Yanzu ga yunwa ya dame su, shi kuma sai na baka dare ya yi sosai. Bayan ya kawo musu abinci, wa ƙala sai ce kulu hani an kuci, hankalinku a kwance. Wallahi la at'amuhu abadan, wallahi ni baran ci ba. Ransa ya ɓaci kenan. Kuga saboda abba ɗansa ne bai ba ma baƙinsa abinci ba, amma sai na bakar hankalinsa ya tashi yana faɗa ma ɗan maganganu na ɓacin rai, saboda ya gwada wa'innan baƙin ba damuwansa ‘ya'yansa ba ne, damuwansa baƙinsa. Saboda manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya mutunta baƙin shi. Manzo Allah bai ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya mutunta baƙinsa. Yanzu kai baƙonka ya zo baka damu da wani hali ne yake ciki ba. Sahabbai ba in sun yi baƙo ma ba su iya kwana a cikin iyalansu ba su bar baƙo ba, suna kwana ciki tare ne ba. Mun manta hadisin sahabin nan wanda wani ya kawo masa ziyara abokinsa? Ai sun kwana tare ne, da farkon dare tashi yana sallah ce kwanta yanzu kai bacci. Saboda matansa ta kai karan cewa shi ba kwana yake yana sallah, da daddare kuma wuni yake yana azumi, bayi ma da buƙatar matarsa ta yi ado. Sai ya kawo masa ziyara saboda ya magance matsalan. Ƙarshe ce iyalinka tana da haƙƙi, jikinka ma yana da haƙƙi, mahalicinka ma yana da haƙƙi. Mu duba mu ga in ba sun yi baƙo ba suna barin shi haka ba ne, a da su kwana da shi tare, sun yi taɗin, sun yi taɗi, sun gamsar da shi, sun ɗebe masa kewa, da su kwana tare. Sai yasa irin wannan mutunta baƙo ne. Wani bawan Allah a wani kasuwa a cikin garin Bauchi, wani bawan Allah yana sai da kaya, sai aka kama wani ɓarawo. Kawai da aka kama ɓarawo ana dukan ɓarawo, an bar dukan ɓarawon, kawai sai ya ce ko kashe shi.
Ashe ɓarawon ya yi makin ɗin shi. Ɓarawo da ya riga da ya gama zamansa a prison ya dawo, ya fito, aka fito da ya fito. Sai ya je gidan wannan mutum yana niyan zai kashe shi. Tun misalin kamar ƙarfe 11 ya je gidan, da ya je gidan ya sallama. Wane yana nan? Sai matan ta ce ba idan wane ne? Ce a bako ne ya yi. Kun sai iyayen mana bako ne, a to ku je ku buɗe masa zaure, ku buɗe masa ɗakin zaure. Ta sa yara suka share masa farfada na waje. Aka shimfiɗa masa taburma, ta kawo masa ruwan farau-farau, ta aiki wa mai gida cewa ka yi bako. Shi mai gidan kawai sai ya aiko masa da aka dama masa kindurmo, ka masa kafin a gama abincin rana. Ce ku ce masa ya haƙuri, yanzu muna hidiman kasuwa, an taso dan zo da Allah ya haƙuri kare je ko ina. Bako ya ci, lokacin sallah yi, mata ta aiko yaro da buta ya yi alola. Aka gwada masa bayan gida na waje, ya kama ruwa ya alola ya sallah. Aka kawo masa abincin rana ya ci, ya gagara ma cinyewa saboda ya sha kindirmo. Sallar la'asar ma ya yi haka. Sallar magarba ce san irin misalin ƙarfe 8 ɗin nan mai gida ya dawo daga kasuwan ƙauye. Bako maraba maraba, sanin da zuwa, ce a maraba maraba, suka gaisa. Gida ce da Allah ka yi haƙuri, bari in je in dawo. Ashe da ya dawo daga kasuwan ƙauye ya saya masa nama mai kyau. Ya zo ya baza musu, suna ci suna taɗi, suna ci suna taɗi. To na manta ban tambaye ka ba, daga ina kake? Ce a ba za ka iya gane ni ba. A na zo ne don kwana in yi gaba. Shikenan kawai da daddare ya ba shi ɗakin zaure, an gyara masa, an sa masa katifa, an yi komai. Can misalin irin ƙarfe 1 dare sai kwankwasa ƙofa mai gidan, sai mai gidan ya fito. Sai fito ya gwada masa bindiga. Sai kaga wannan bindiga? Niyya na da na zo in kashe ka ne. Eh, ce abin da ya sa kuwa rana kaza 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 kaza, ko da ka iya tuna an kama wani ɓarawo kace a kashe shi? Sai ce tabbas na tuna. Ce to, sai ce shi ne wanda aka kama ɗin ya ce a kashe shi. Sai ce na zo ne in kashe ka, amma saboda wannan liyaban da ka yi mun, wallahi na gode, Allah saka da alkhairi. Yana gane ko sai ya gaba abin, sai tafi abin, sai ya rabu da shi. Kwanansa yana gaba. Menene sanadin? Mutunta bako. Ko kun manta a farkon hadisi, a farkon littafin na ai mun karanta tarihin wasu mutane guda uku ko? Allah ya aiko mala'ika a suran mutum. Bayan ya zo ya tambaye kowa ya me damuwarsa, Allah ya biya masa buƙata. Sai ya sake duwa don ya jarabce su. Ko? Wa ya ci jarabawan? Makaho ne ya ci jarabawan. Me ya kawo cin jarabawan? Sai jarabawan ya mutunta bako. Sai ya sa in dai bako ya zo wajenka, ko ka san shi ko baka san shi ba, kai iya bakin ƙoƙari ka faranta masa ran. Allah ga dama sai turo mala'ika a sanadin mutum, a sura na mutum ya jarabce ka. An kana gadarar arziki kake da shi, shikenan baka jaraba sai ka koma talaka. Wannan shefi sauƙi sa walakanta bako. In kaji mutum ya zo yana neman taimako, in ba za ka bashi ba, ja bakin ka kai shiru. In ba za ka bai ba, ja bakin ka yi shiru. In da ka bai, in Allah hore maka, miƙa mushi. Irin wannan kuna duba tarihin magabata sun yi karo da irin wannan da yawa. Eh, sai yasa a matsayinka ne mai imani ya kasance kana mutunta baki. Ko Imamu Zarnuji mai Ta'alimul Muta'allim ya ce duk wanda yake mutunta bako, in ɗansa bai zama malami, in shi bai zama malami ba, ɗansa zai zama malami. In ɗansa bai zama malami ba, jikansa zai zama malami. Kuma laluba ka gani, duk wanda suke mutunta baki, ko bakin ma da ta Alkur'ani ne, ka zo ka sauke su a gidanka suna karatu, kana sa musu abin da Allah ya hore maka na abinci, to in Allah ya yi da sai Allah ya rufa maka asiri. Eh, in Allah da sai Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, sai dan baka yi don Allah ba. Sai na Bakar ya rantsi ya ce ba zai ci wannan abu ba har abada. Ƙala sai ce wai mullahi ma kunna na'khudhu min luqmatin. Bayan ya rantse, su ma sun rantse. Ce su ma suka ce wallahi in ba za ka ci ba za mu ci ba. To sai na Bakar sai ya ga to ai ya karya rantsuwansa ya azumi akwai maslaha, tunda sun ce ba za ci ba kuma su ma sun rantsa, sai ya hakura shi ya karya rantsuwansa. Sai ya ce wai mulla Ina rantsuwa da Allah, ma kunna na akuzu min luqmatin, yace wallahi babu wani loman da zamu ɗauka da ni da bakin nan, illa raba min asfaliha aksar mimma minha, sai wallahi wani lomomi sun karu fiye da lomomin da muka ci, hatta shabi'u, har sai da suka koshi, sai na baka da bakin. Wannan me yake gwada maka? Matsayin waliyai. Sai na bakar waliyi ne, gashi ya kawo abinci ana ci, amma kaman ba a ci, kuma yana karuwa. Kuma sai na bakar shine shugaban waliyan duniya, don duk ashabban annabawa babu wanda kai sai na bakar. Ba fa wannan al'umman ba, ashabban annabawa gaba ɗaya ba wanda kai sai na bakar. Yanda annabawa gaba ɗaya ba wanda ya kai manzon Allah, annabawa da manzanai, to haka a cikin sahabban annabawa gaba ɗaya ba wanda ya kai sai na Abubakar. Sunansa waye? As-Siddiq ko? Mai yawan gaskiya ko? To ai bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci annabawa, sai ya ambaci wa? Siddiqi mana. A cikin suratul Nisa'i ko Allah ce wa man yudi Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu minan nabiyyin sawa wasiddiqi. Bayan annabawa sai sayyidina Abubakar ko? Kaga dai gwada maka duk sahabban annabawa ba wanda ya kai sana Bakar. In ka zagi sayyidina Bakar, wallahi kai ba musulmi ba ne. Ba ni na faɗi ba, Imam Malik yace shi kadai ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi sahabi. Kaga bayan annabawa da manzanni sai wa? Sai siddiqi. Allah ya ce mai wa shuhada, sai shahidai. Suwa kenan? Eh, sayyidina wa? Umar da Sayyidina Usman. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhudu, shi da sayyidina Abubakar da Usman da Umar, sai Uhudu ta girgiza, sai manzon Allah ce ke Uhudu tsaya, kanki ba kowa sai annabi sai siddiqi sai shahidai. Kuma ji mai ruwayan hadisin yace dutsen Uhudun a lokacin wa'innan da manzon Allah ne da Abubakar da Umar da Usman suke kai. Kuma sayyidina Abubakar siddiqi ne ko? Sayyidina Umar kashe shi aka yi, yayi shahada. Yana sallah Abu Lolo ya cusa masa barandami a cikinsa, sai da hanjinsa ya huje ya rasu. Sai na Usman shi kuma ba yankan rago aka yi masa, yana karanta Alkur'ani a ƙarƙashin an fasa ya kafi kahumullah, jininsa ya tsattu kan wannan. Har yanzu akwai wannan Alkur'ani a Istanbul da jinin. Kaga me yake gwada maka? Wayannan shahidai ne, mutanen kirki ne. Wanda ya zage su ba mutumin kirki bane. Mutumin kirki bayi faɗan wani magana game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai alheri. Sai yasa babban malamin nan mai risala ce wa kaffun amma shajara bainahu, ka kame game da duk wani matsala da ya shiga tsakanin sahabban manzon Allah, ba ruwanka, su yan aljanna ne. Allah ya ba su lasisi ɗin aljanna tun suna raye. Bayan mutane 10 nan, Allah ya da dukkan sahabban manzon Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladina tabauhum bi ihsani. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wanda Allah ya yarda da shi, Allah zai fushi da shi? Ayin Allah san da ya fushi da kai a gaba, ai ba zai yarda da kai ba. To ya kamata mu kiyaye game da faɗin magana komin kashinsa ne na wulakanci masafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wasarat aksar mimma kanat qabla zalik, sai abincin na karuwa fiye da yanda yake. Fa nazara ilaiha Abubakar, sai Abubakar ya kalli matansa. Fa qala ya imrati, sai ya ce wa matansa, ya ukta Bani Firas, ya ke yar uwan Bani Firas, ma haza min? Qalat, ce la wa qurrati aini lahiya al'ana aksar mimma mina qabla zalik. Wallahi wannan abinci ya ƙaru fiye da yanda yake da bi thalath maratin, da so uku. Kama abinci ne rabin kwano kuma ya cika kwano. Wannan me yake gwada maka? Karama na waliyai, karama na waliyai. Eh, akwai karaman waliyai. Kar ka ce ba karaman waliyai. Ka ce ba karaman waliyai, ka zama dan bidiya.
Yawanci ana samu su ce, a ina ba karama. A'a, waliyai suna da karama, suna da falala. Ba na taɓa ba mu labarin wani bawan Allah ba a nan garin, wallahi a nan garin. Jikansa ne yake ban labari a nan garin, a cikin gari. Ya ce idan ya zo gaida malam, yana zaune a gurin malam, daman shi ɗan shalelan malam ne. Shikenan sai a zo a ce malam babu ce ba ne, babu kaza kaza. Malam sai ya ɗaga matashi, sai ya ƙirga kuɗi, sai bar aje a yi ce ba ne. Da malam ya tafi bayan gida, ya kama ruwa ya dawo alwala ta yi masallaci, sai jikan Kar ka ce ya tsubu ne, a'a, ja bakinka ka yi shiru kawai, ka yi shiru. In baka yadda ba, ka ja bakinka ka yi shiru, kar ka faɗi wani magana. Na sun ba a kara min halin kuma sai suna wasu cikin doki sai rai samu ko wajen annabi wa kana bainana wa bainal qawmi ahd, tsakanin mu da wannan mutanen akwai wani alƙawarin da muka yi da cewa ai za mu da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da mu ga wuri da zaɓen da ajal. Sai wannan lokacin ya wuce, mata farraqna 12 rajulan, sai suka sauran mutane 12 ne suka rage, suka kakkasu daban-daban. Ma a kullu rajulin minhu unasun, kowane mutum yana tare da mutane. Allahu alam kan ma a kullu rajulin. Yace Allah ya bar maka kansa sani, ni ban san kowane mutum yana tare da mutane nawa ba ne. Fa akalu minha ajma'un, dukkan sai da suka ci abincin. Abinci da biya kawo bakinsa guda uku, amma suna baka suna cin abincin, abincin sai da ya karu, sai na bakar ya ci, madan sai na bakar ta ci, ya ɗauki sauran ya kai wajen manzon Allah. Mutane 12 ne suka rage, kowa sai da ya kakkasu mutum ɗaya, kowane mutum ɗaya ya ƙaro wasu mutane suka kakkasu daban-daban, kowa sai da ya ci wannan abincin ya rage. Kowa sai da ya ci wannan abincin ya rage. Mu duba mu ga wannan menene karama ne na waliyai. Sai na bakar waliyi ne, ba annabi ba ne, amma mu duba mu ga ya sa hannunsa a abinci ana ci, abincin na karuwa. Wannan duk yana gwada mana me? Karama na waliyai. Na wafi ruwatin, a wani ruwa, fa halafa Abubakar la yat'amuhu. A wani ruwa sai na Abubakar ya rantse bare ci ba. Qalat imra'atu la tudiyam la tud'amu, sannan matan sa rantse ita ma ba za ta ci ba. Fa halafa dayf, bakin su ma suka rantse, awil adab, ko bakon ya rantse ko bakin, Allah ya tsamu cewa ba za su ci wannan abincin ba, aw ya amu ko ba za su ci ba, ta amu sai sana Bakar ya ci. Fa qala Abubakar, sai sana Bakar ya ce hazihi min ash-shaytan, wannan rantsuwan da ne nace baran ci ba daga shaytan ne. Fada abi ta'amin, sai ya ce to a kawo abincin. Fa akala wa akalu, ya ci suka ci. Fa ja'alu la yarfa'una al-luqmata illa rabbat min asfaliha. Sannan duk wani loman da ya ci ko suka ci tare da wannan bakin, sai ya karu daga kasan kwano din kawai dai rinka karuwa, aksara minha, biyan da ya kasance. Fa qala, sai ce ya ukta bani faras, ya ke yar uwan bani farash, ma haza min? Qalat wa qurrati aini.
Inna al'ana la'aksar minha qabla an na'kula. Wallahi abincin nan ya ƙaru fiye da yanda yake kafin mu ci. Fa akalu, sai suka ci. Wa ba asabi ila nabi sallam, sannan ya tafi da wannan abinci zuwa wajen manzo Allah. Fa zakar annahu akala mina, sai ya faɗa wa manzo Allah da shi da bakin nan sun ci wannan abincin. Kaga me yake gwada maka? Duk dai me walittakan sayyidina Abubakar as-Siddiq. Wa fi riwayati, a wani riwaya, anna Ababakarin qala li Abdurrahman Auf, sai na Bakar ya faɗa ma Abdurrahman dan Abdunaka afa, to ga baki nan naka ne. Fa inni muntalikun ila annabi sallam fa aqra min qirahum qabla an aji, to ka kyautata musu kafin in je in dawo. Fan talaka Abdurrahman, sai Abdurrahman ya tafi. Fa atahum bima inda, sai ya zo musu da abin da yake musu. Fa qala, sai ya ce musu: "Ad'amu, kuci." Fa qalu, suka ce: "Aina rabbul manzil? Ina mai gidan yake?" Qala, sai ya ce musu: "Ali mu kuci." Qalu, suka ce: "Ma nahnu bi akilina hatta yaji rabbul manzil, ba da mu ci wannan abinci ba har sai mai gidan nan ya zo." Qala: "Aqbalu an la kiram, fa innahum in jaa wa lam tad'amu la talaqayna min." Sai faɗa musu cewa to ba in ba ku ci ba har ya zo, to lalle ban san me zan faɗa mishi ba. Fa abu suka kide. Fa arabta annahu yajidu alai, sai suka iya fahimtar cewa ya shiga cikin wani damuwa. Walamma ja'a tanahaitu anhu, da sai na Bakar ya dawo, sai Abdurrahman ya nisanci sai na Abubakar, saboda kar ya ga baki ba su ci abinci ba, ga abinci na. Ransa dai ya ɓaci, hankalinsa dai ya tashi. Ka san yaro idan ya san babansa zai ɗauki mataki a kansa marasa daɗi, to zai iya bakin ƙoƙari ya nisanci baban, domin idan baban ransa ya ɓaci, ba mamaki ya faɗa masa wasu maganganun da bai dace ba, ko kuma ya masa abin da ba za ce ba. Wannan yana daga cikin tarbiyyar da yara na gari suke samu. Duk abin da zai ɓata rai ma iyayensu, to suna iya bakin ƙoƙari su nisanta. Saɓanin 'ya'yanmu a yau, sai dai 'yan kaɗan daga cikinmu. Na'am. Faƙala, sai na Bakar ya ce: "Ma sana'atum? Yayi aka yi da ku?" Fa akhbaru, sai aka bashi labari. Faqala Abdurrahman, Abdurrahman faqala, sai ce: "Ya Abdurrahman, ya Abdurrahman." Ya kira shi kenan. Fasakatu, summa qala: "Ya Abdurrahman." Yace sai ne shiru. Sai na baka sake cewa: "Ya Abdurrahman." Sai ne shiru. Faqal, to rai ya ba, sai ce: "Ya Gunzar, aqasamtu alaka in kunta tazma sauti lima jit. Na rantse a saboda abin da kai a lokacin da na dawo." Fakarajatu fakaraci ya ce, Abdurrahman ya ce sai na fito. Fakultu, sai na ce: "Sal al ya bika baba, ka tambaye bakin nan." Faqalu, sai baki suka ce: "Sadaka, yayi gaskiya, ta nabi ya zo mana da abincin." Faqala, sai muka ce masa: "Inna man tuzurumuni." Ce masa: "Ai muna sauraron ka ne. Wallahi la at'amuhu al-laila, ba za mu ci abinci a wannan daren ba sai in ka zo." Faqala al-akharuna, sai wasu daga cikin baki suka ce: "Wallahi la nat'amu wa ta tad'imuhu, mu ma a yanzu da ka zo din ba za mu ci ba sai ka ci." Faqala, sai ya ce: "Wailakum, malakum la taqbaluna anna kiramu? Me yasa ba ku karɓan abin da aka yi muku na karamci ne? Hatib da amak, kawo abincin." Fa ja bi, in ji Abdurrahman, sai na zo da shi. Fa wada ayyadahu, sai sana Bakar ya sa hannunsa. Fa kala, sai ce: "Bismillah, da sunan Allah, al'ula min ash-shaytan." Wancan bacin rai din da ne daga farko din, har na rantse shaytan ne ya sababanta mun shi. Fa akala, sai ya ci. Ciwa sai da Abubakar. Wa akalu, sai masu su ma suka ci. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin hadisin. Ƙaulu, faɗinsa, wanda ɗin nan bi ghairil mu'jama, da gainin mai ɗigo, almadmuma, mai damma, summa nunin sakina, sannan nunin mai ɗauri, summa ta'ul musallasa, sannan sa'un mai ɗigo uku, wa huwa al-gabiyu, shine wawa, aljahilu, jahili. Wa qawlu, da faɗinsa, wajadda Aisha tamahu, sai faɗa masa magana mara kyau. Wajadu, in ce ajaru alqatu, qawluhu yajidu alayya huwa bi kasr aljim, ay yagdubu, yayi fushi. Malam Salihu Usaimin ya ce sharh ash-sharh, Malam Salihu Usaimin mai sharh ya ce hazihi qissatu min babi karamatul awliya. Wannan kissa yana karantar da mu me karamomi na waliyai, allati Rawaha Anas, Amma hasala lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa zalika, abin da ya faru, Anas yana rawaito mana da manzo Allah sai ya mace Allah tabbata gare shi, wa zalika anna qauma minal muhajirina, wasu daga cikin mutanen da suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, kanu ya atuna ila al-madinati wa hum qaumun fuqara, sun zo garin Madina talakawa na, laysa alaihim illa siyabun, ba su da komai sai rigan jikin su, wa laysa indahum shay'un, ba su da komai na abinci ko na abun jin daɗi. Wa kana fil masjidi sufatin, a masallacin manzon Allah sallam akwai wani rumfa da suka yi, ya'una ilaiha, suna dan zama a wannan rumfa din, summa sarahumullahu lahum, sai Allah ya sauwaƙe musu, man yati ilayhim wa yahmiluhum ma'u ila baiti. Wanda daga cikin sabon manzo Allah mai hali in ya zo wajen sai ya ɗauki wasu ya tafi da su gida, wai da amma ya ce da su fi zati lail, a cikin wannan dare din. Fa qala annabi sallam, sai manzo Allah ya ce, man kana inda hudamu ithnai, wa yake da abincin da ya rage na mutane biyu, fal yaqab bi salisin, ya je da mutane uku. Wa man kana inda da'amul arba, wanda yake da abincin mutane huɗu, wala sabi khamis, ya je da mutane biyar. Wa haka za, kama haka ne ai amara ashabahu, yake umurtar sahabban su an yakuzu ma'ahum ashabu sufa la amuhum, sai ringa ɗaukan ashabu sufa ɗin nan suna ciyar da su. Wa kana nabi sallam akramun nas, manzon Allah ya bi kowa a cikin mutane karamci, in mutunta mutane manzon Allah ya bi kowa. In kana ganin akwai wani wanda yake karamta mutane, yake mutunta mutane, to manzon Allah ya bi. Allah ya bi manzon Allah ce, wa innaka la ala khulqin azim. Kai manzon Allah kana ɗabi'u mai kyau. In kana ganin wani yana ba da kyauta, to kyautan manzon Allah ya bi. Sai yasa manzon Allah ma ya rasu a gidan shi, in ji Aisha ta ce babu abinci hatsi rabin mudu. Ba wai manzon Allah bai da shi ba ne, ko kai ma an ka ɗauki irin na manzon Allah din da ka mutu gidanka ba hatsi. Shi manzon Allah ba a taɓa zuwa ana nema ba, manzon Allah yana da shi manzon Allah ya bari. A in kaga manzon Allah ya ce ayi, to wallahi manzon Allah bai da shi ne. In manzon Allah misali ana neman naira 10,000 ne, wallahi in manzon Allah na da 10,000 zai ɗauka ya bayar. Ai manzon Allah ya yi baki, an yi sallar isha, manzon Allah ya tura gidaje ɗakunan matansa a tambaya akwai abinci. Kowane ɗaya daga cikin masu suke ce, ya Rasulullah, ba komai sai ruwa. Sai manzon Allah ya dawo masallaci ya ce, wa ya ɗauki nauyin bakin manzon Allah? Sai wani sahabi ya ce, ha ana za ya Rasulullah, manzon Allah ni ne. Sai ya tafi da sahabban manzon Allah guda biyu, a wani ruwayan guda uku, zuwa gidan shi. Bayan ya ajiye su a ɗaki, ya je sa mara, sai ce akwai abinci, na zo da bakin manzon. Ta ce abincin ka sani daga nawa ne sai naka sai na yara. Ce to ki lallashi yaran nan su yi bacci. Ta lallashi yaran nan suka yi bacci. Sai ta kawo abincin, sai ya ce ta kashe fitila. Ta kashe fitila, sai ya ce wa bakin bismillah. Sai yana sa hannunsa a cikin kwanan abinci ɗin ko akushin abincin. Ashe ba abinci yake ɗiba ba, yana kai hannunsa baki kamar yana cin abinci ne, ashe ba abinci ba ne. Sai da bakin nan suka ci suka ƙoshi, shi da ‘'ya'yansa da matan suka kwana da yunwa. Da safe ya sake kawo musu abinci, suka ce to mu je wajen manzon Allah. Allah ya aiko mala'ika Jibril da aya nunanniya sabuwa ƙarau. A lokacin Allah ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa mala'ika Jibril ya faɗa wa manzon Allah, a faɗa ma wani mutumin Allah ya yi dariyan abin da ya aikata da matarsa jiya, bi ma'ana Allah ya yarda da su. Allah ya saukar da wannan ayan, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana fihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu a kansu ko da sun ajiye wani abin buƙatar su, ƴan uwansu na buƙatar su ɗauka su ba su. Wayannan ba su ne sahabban manzon Allah. Sun fahimci cewa manzon Allah ya ce mumini da ɗan uwansa mumini kalbuniyanu ne, kalbuniya ne, shuddu ba'duhum ba'da, shashi na Garba shashi. Yau haka muke. Wani yana Allah Allah ce gidanka ba abinci, yayi dariya, ce ba mun gani ba, ya ce ya isa ko to ta mu gani. Ai al'umman musulmi ne ba a yau. Wallahi akwai wanda yau in ya san dan uwansa yayi sabon kai, wallahi zai bakin ciki. Akwai wanda yau in ya san wani dan uwansa yayi wani abun bajinta, wallahi zai bakin ciki. Wai al'umman mu kenan a yau.
Al'umman mu kenan a yau. Manzo Allah fa inda aje yaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tara talakawa, ya kira masu kuɗi ya ce to ga talakawa yan uku, ku taimaka musu. Kafin aje yaki manzo Allah ce wa inna ma tunsaruna, Allah yana ba ku nasara ne ba, wa turzaquna, Allah yana azurta ku ne bi du'afaikum, saboda taimakar da kuke marauna nan cikin ku. Mu duba mu ga abokan zaman mu suka ɗauki irin wannan, sai ga asirin su a rufe. Amma mu a yau sai kaga mai kuɗi ne, yana da kuɗi amma bai isa ya zauna cikin al'ummansa ba, saboda yaran da ya ƙi taimaka musu nan ya bar suna kwana a jangul, suna tashi a jangul. To yanzu ba tukunyan gidansa bai sai ajiye ba. Amma wallahi inda muna taimaka mu wa'innan yaran, muna yi musu abin da ya dace, wallahi tallahi da wa'innan jangul da zaka je kaga Abdullahi ne da Suleimani ne da Muhammadu ne da Abubakar ɗin da suke wa'innan jangulan, da yanzu babu shi, da yanzu ba su fita da mu ba, da yanzu babu kidnappers, babu bandit. Eh, amma daga abin takaici, abin takaici zaka ga mai kuɗi ne a anguwansu bai taimaka wa makwabtansa ba, kai wani ma bai taimaka ma ƴan uwansa na jini ba, wani ma yana da ƴan uwa ga suna tsintan kwalba da robobi suna zuwa domin su abin zaji, shi kuma da arziki. Wa'innan in ba su yi fatan bala'i ya same su ba, wani ya fatan bala'i ya same shi? Don haka ba abin da yake sa al'umma zama uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi talla sai taimako. Sai yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in an zo ko magana mara kyau ne aka faɗa wa manzon Allah, sai ga Sayyidina Umar ya zage takobi ya ce ya manzon Allah, bani cire kanshi. Saboda mai manzon Allah in yana da yana ɗauka ya ba masahabban. Ai na taɓa ba mu labari a wannan masallacin, wani bawan Allah almajiri ne, muna tare da shi a Bauchi a lokacin. Irin babban gida ne irin na family house ɗin nan, sai wani a cikin yaran gidan sai ya kuɗi har ya gina gidan sama a gidan. Sai barayi suka shiga gidansa, suka fito da shi, suka ƙwace kuɗinsa. Mun zo muna jaje ma shi wannan abokin mu ɗin wanda dan uwan wannan mai kuɗin ne, sai yake ba mu labari, ya ce wallahi yana ganin barayi, ya ce dai iya zuwa ya faɗa masa ya tsere, ba sun same shi. Muka ce masa me yasa ba za ka faɗa masa? Ya ce me ya kulla mu, ba gwanda su karɓa ba. Abin da fito bakin sa ya ce to me ya kulla mun, ba gwanda karɓa ba. To yanzu wannan kana tunanin zai yi addu'a ma wannan mai kuɗin ya ce Allah ya bunƙasa arzikin shi? Kuma ka jaraba ka gani, duk mai kuɗin da yake ba da zakkan da ya kamata ma al'umma din, misali ya fitar da zakka miliyan 1 sai ya raba wa mutane biyu, to duk wanda ya bashi 500,000 ɗin nan, to in Allah ya yarda duk lokacin da ya sallar da ce wannan mai kuɗin da ya ba da zakka Allah ka kare masa dukiyarsa, ko bai gidan Allah ba zai yi don wani shekara ya bashi. To amma da ga masu kuɗin ba haka ba ne, wai zakka ne da bai zai gana mika ma ana wai 1,000, wai 500, wai jama'a da a jama'a da yawa ba zakka ba, ko dukiyanka zaka tattara duka ka ba ma jama'a, wallahi ba zai isar da su ba. A'a, makasudin zakka shine a rage talauci daga cikin al'umma. Eh, a rage talauci a cikin al'umma. Yanzu ko 20,000 da ka ba mutum dan Allah, dai ci gudan kaza mai kyau da yogurt. Ah, ba za ta yiwu ba, ba zai ci gudan kaza da kyau da yogurt mai kyau ba. Je ka tambaya ka ga wajen da ake sayar da yogurt mai kyau, irin su Sharma, irin su mai, je ka tambaya ka ji. Eh, in baka saya mu muna saya, ka je ka tambaya ka ji. Na wallahi in baka saya mu muna saya, je ka tambaya ka ji. Kai ka san almajirai da malamai wajen jin daɗi, saboda su suka san daɗin. Ina ba da mu bayyanta. Eh, almajirai da malamai sun fi kowa jin daɗi. Eh, sai sa ka gansu a social media, da gansu hankalinsu a kwance. Eh, ba saboda su menene, duk abin da suka samu sun san Allah ne ya ba su. Gobe ma an san kashe ne Allah ne ya ba su. Ina fatan mun fahimta. Allah ya samu dace. Na'am. Mala yake cewa wa haka za ai amara ashabu an yi aku zamahum ashabu siffa liyat'amahum. Haka ne abin da manzo Allah ya dora sahabbai domin su taimaka ma yan wasu azabu siffa don su ce da su. Wa kana nabi akraman nasu sahaba bil ashra. Manzo Allah ya bi kowa karamci, ya tafi da mutane 10. Wa zahaba Abubakar Sadiq bi arba'in. Sai na Bakar ya tafi da mutane huɗu. Wa zahaban nasu ba'duhum bis salasa. Wasu daga cikin mutane kuma sun tafi da mutane uku. Wa ba'duhum bil arba, wasu kuma sun tafi da mutane huɗu. Hasba halihim, gwargwadon halin su.
Abubakar radiyallahu anhu zaba bi aqabi ila baiti, sai na Bakar ya tafi da bakin zuwa gidansa. Wa usamnuhu Abdurrahman, sai wasiya madansa Abdurrahman an ya qum bi diyafatin, ya tsaya domin wajen ɗaukan ɗawainiyar su. Wanda laka huwa ila annabi, shi kuma ya tafi wajen annabi, li'annahu radiya lahu anhu, don sai na Bakar Allah ya kara masa yadda kana ashaddun nasa mulazimatur rasul, ya bi kowa lizimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakunu ma'ahu da'iman, ko shi yana tare da manzon Allah. Fa zahaba ila annabi, sai rabi wajen annabi, wa ta'asha inda ya ci abinci tare da annabi. Summa raja ila ahli wa qad madha shay'un min al-layl, sai ya tafi wajen iyalansa bayan dare ya tafi. Wanda a nan dan tsaya insha Allah sati na gaba da mu dora a cikin bayanin da Salihu Usaimin ya. Abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Na'am. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.